إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكفي والنذير. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله ربه رحمة للعالمين وقدوة للسالكين وحجة على العباد أجمعين. صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. Bayan haka, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan rana ta Lahadi, daren Litinin, 27 ga watan Dulqa'ada, hijirar fiyayyen halitta farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya dace da 25 ga watan 5 shekara 2025 a Gregorian calendar. A wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abi Dharrin al-Ghifari, da ke nan Garki, babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da karatu a cikin littafinmu mai albarka, Hadha Habib Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya muhibbu, wallafar Sheikh Abubakar Jabir Aljazairi, Allah ta'ala ya masa rahama. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, idan za ku tuna, satin da ya gabata mun fara karatu akan wato babi wanda yake bayani akan rashin lafiya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi fama da ita, wadda bai tashi daga gare ta ba, ta zama wato sababin ajalinsa sallallahu alaihi wasallam. Mun ji irin yadda wannan rashin lafiya ta kasance, mun ji yadda al'amarin ya fara. To yau kuma insha Allahu ta'ala za mu tashi a shafi na 382, gabar da malam zai gaya mana ranar 12 ga watan Rabi'ul Awwal a shekara ta 11, wanda a wannan yini ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati. Kuma za mu ji yadda Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa. Allah ka ƙara salati da sallama ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan a baya mun karanta abubuwa da suka faru, daga ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi matansa da su sahale masa ya yi jinya a ɗakin Ummuna Aisha, da sauran dai abubuwa da suka faru. Malam ya ce, walamma kana yawmal ithnaini alladhi qubida fihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yayin da ya kasance ranar Litinin, wannan yini na Litinin wanda a cikinsa ne aka karɓi rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannasu fi salati subhi, a wannan lokaci mutane suna sallar asuba, sahabbai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suna cikin sallar asuba. Wa Abu Bakrin yusalli bin nas, Abu Bakrin Siddiq shine yake yi wa mutane limanci. Lam yafja'hum illa Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam yakshifu sitra hujrati Aishata. Kwatsam Ba abunda suka yi kicibus da shi, ko ba abunda ya zo masu ko ya bayyana a gare su ba zato ba tsammani, face sai ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yakshifu sitra hujrati Aishata, yana yaye wato labule na ɗakin Ummuna Aisha. Kar mu manta, masallacin Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam katanga ce kawai ta raba gidansa da masallacinsa. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fito daga kila wani ɗaki daga cikin ɗakunan iyalinsa, to dama ga ƙofa kawai shiga zai yi cikin masallaci. Don haka suna sallah sai Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ga ya kware labule haka, ba su taba tsammani ba. Fayanzuru ilaihim wahum sufufun fi salah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dubi sahabbai, ya kalle su suna cikin sahu-sahu a cikin sallah. Thumma tabassama yadhhak. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi murmushi yana dariya saboda jin daɗi yadda ya ga sahabbai sahu-sahu suna sallah. Allah ya ba wa musulunci karɓuwa, yau gashi har adadin sahabbai ya kai wannan adadi, bayan a can baya sallar ma gagara take. A ra'aita alladhi yanha abadan idha salla. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi murmushi, yayi dariya. Fanakasa Abu Bakrin ala aqibai. Da Abu Bakrin Siddiq, wanda shi ke jagorantar sallah din, ya fahimci Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kusa da su kuma yana kallon su, sai Abubakar ya yi baya da baya, ma'ana ya bar inda yake a matsayin shi na liman, liyasila saffa, dan ya sadu zuwa ga sahu. Ma'ana yanzu ya fita inda liman ke tsayawa, yana so ya koma inda zai shiga cikin me, cikin sahu, ya koma mamu. Wa dhanna anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yuridu an yakhruja ila salah. Yayi tsammanin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana so ya fito ya zo don a yi sallah da shi. Wa hamman nasu an yaftunu fi salatihim farhan bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai saura kiris a fitine su a cikin sallarsu, saura kaɗan sallar su ta ɓace saboda farin ciki da murna, domin suna ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu sauƙi sallallahu alaihi wasallam. Fa ashara ilaihim biyadi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masu ishara da hannunsa, an atimmu salatakum, cewa ku ƙarasa sallarku. Thumma dakhala al-hujrata wa arkha sitara. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin ɗakin Ummuna Aisha, sai ya ja labule. Wansarafa nasu wahum yuriduna وهم يرون أن النبي صلى الله عليه وسلم قد أفاق من وجعه. Haka sahabbai aka gama sallah suka tafi gidajensu, wasu suka tafi wajen harkokinsu, suna ganin cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi daga wannan rashin lafiya mai tsanani da yake fama da ita. Faraja Abu Bakrin ila ahlihi bisunh. Abu Bakrin Siddiq ya koma a wajen iyalinsa, wani gida ne inda ɗaya daga cikin matansa suke, ana ce ma wurin as-sunh, ma'ana ya koma gida. Wadakhala Abdurrahmani Ibnu Abi Bakrin wa fi yadihi siwak. Ana nan sai ga Abdullahi Abdurrahman dan Abu Bakrin Siddiq Ya shigo gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a ɗakin ummuna Aisha, yana riƙe da aswaki a hannunsa. Wa ana musnidatun Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama ila sadri. Ummuna Aisha ta ce a lokacin na jingina manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a kan ƙirjina, ma'ana yadda ake rungume marar lafiya. Fara'aituhu yanzuru ilaihi, sai na ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana ta kallon wannan aswaki. Wa araftu annahu yuhibbu siwaka, dama ko na san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana son aswaki sosai. Faƙultu, sai na ce, akhudhuhu lak ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, in karɓo maka wannan aswaki ne? Fa ashara an na'am, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ishara cewa eh, a amso. Fatanawaltuhu fashtadda alaihi, sai na karɓo aswakin na bawa annabi sallallahu alaihi wasallam, sai na fahimci asuwakin ya masa ƙarfi, marar lafiya tauna asuwakin ma yana da wahala ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Faƙultu, ummuna Aisha ta ce sai na ce da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alinuhu lak, in tauna maka shi, ma'ana in tauna maka shi ne in maida maka shi ya rage ƙarfi, wato in tausasa maka shi ko wani makamancin wani. Fa ashara bi ra'sihi an na'am, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya ishara da kansa cewa eh. Falayyantuhu bi amrihi, ummuna Aisha tace sai na tattauna wannan asuwaki a bisa umarni da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bani. Fastanna bihi, sai kuwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya anshi wannan aswaki, wa huwa mustanidun ila sadri, alhalin yana jingine ya zuwa ƙirjina. Wa baina yadayhi rikwatu ma'in, a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ga wata ƙwarya ko wani mazubi wanda ake yin sa da fata, akwai ruwa a ciki. Faja'ala yudkhilu yadahu fil ma'i, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙa saka hannunsa a cikin wannan ruwa, fayamsahu biha wajha, sai ya fuddo hannunsa daga cikin ruwa din sai ya shafi fuskarsa, wa yaqul, yana cewa la ilaha illallah inna lil mauti la sakarat. Ba abun bautawa bisa gaskiya da cancanta da dacewa sai Allah, hakika mutuwa tana da magagi, akwai ɗaci, akwai magagi tattare da mutuwa. Wa akhiru kalimatin qalaha, haka dai al'amari ya ci gaba da wanzuwa. Kalma ta ƙarshe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa shine Allahumma ar-rafiqul a'la, ya Allah ka haɗa ni da wato mutane maɗaukaka bayan Allah na ƙwarai. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim. Ummuna Aisha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a wannan rashin lafiya, Allahumma ghfirli warhamni wa alhiqni bir rafiqil a'la. Yana yawan maimaita wannan addu'a, ya Allah ka gafarta mini, ya Allah ka ji kaina ka mani rahama, ya Allah ka haɗa ni da annabawa da manzanni da siddiƙai da shahidai da manya-manyan salihan bayi. A cikin Bukhari, a annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ummuna Aisha take cewa, kamar yadda hadisi ya tabbata ingantacce, ummuna Aisha take cewa kuntu asma'u annahu lan yamuta nabiyyun hatta yukhayyara Bayna ad-dunya wal akhirah. Tace na kasance ina ji yau da gobe Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa babu wani annabi da zai mutu daga cikin annabawa face sai an bashi zaɓi, face an bashi zaɓi, shin a ɗauki rayuwarsa ko kuwa dai a bar shi ya ƙara daɗewa a duniya. Qalat ummuna Aisha tace fasami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama yaqulu fi maradihi alladhi mata fihi. Sai kuwa gashi na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa a cikin wannan rashin lafiya da yayi wafati a cikinta, wa akhadhathu bujjatun, sai kawai na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wani irin ƙara, ya ƙulu yana cewa ma'alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ula'ika rafiqa. Ya Allah, na zaɓi in kasance da wa'anda ka yi wa ni'ima cikin annabawa da siddiƙai da shahidai da salihan bayi sama da kasancewa ta a duniya. Hakika irin wannan tare ta kyautata, kuma dalla da kasancewar wa'innan ababen ambato a matsayin wa'anda mutum zai kasance da su. Qalat ummuna Aisha tace da na ji haka fadhanantuhu khuyyira hina idhin. Da haka sai na gane cewa an bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaɓi ne a daidai wannan lokacin. Dama ta shajin manzon Allah yana faɗa cewa innahu lan yamuta nabiyyun hatta khuyyira bayna ad-dunya wal akhirah. To tace da na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka, to sai na fahimci cewa an bashi zaɓi ne, shine sai ya ba da wannan amsa. Da haka sai ya zamanto wannan ita ce magana ta ƙarshe da Annabi sallallahu alaihi wasallam. A barka ka rayu rayuwa mai tsawo ko kuwa a karɓi rayuwarka ka haɗu da manzanni da siddiƙai da shahidai da bayan Allah na ƙwarai. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a in kasance tare da annabawa da manzanni da salihan bayi da siddiƙai da shahidai. Kawai sai aka zara ransa sallallahu alaihi wasallam. Ummuna Aisha wadda ita ce take ruwaito yadda al'amarin ya kasance kuma a hannunta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati, take cewa wa min safhi wa hadathati sinni, sabida ƙarancin ilimi na a wannan lokaci da kuma ƙarancin shekaruna, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qad qubida fi hijri, Annabi sallallahu alaihi wasallam an karɓi rayuwarsa a cikin ɗaki na, thumma wada'tu ra'sahu ala wisada, sai na ɗora kansa akan fulo tunda da tana rungume da shi. Wa qumtu, na miƙe tsaye, altadimu ma'an nisa wa adribu wajhi, ina marin fuskata ina dukan jikina kamar yadda sauran mata suke yi, ma'ana ana ta riƙe ta tana marin fuskarta tana dukan jikinta. Tace domin lokacin babu ilimi da yawa, sannan na biyu kuma ga me, ga ƙarancin shekaru. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya duka ummuna Aisha bata wuce shekara 18 ba. Wa kanat taqulu, ummuna Aisha ta kasance tana cewa radiyallahu anha wa ardaha, Allah ya ƙara yarda da ita, inna min ni'amillahi alayya, yana daga cikin ni'imomin Allah a gare ni wa'anda bai yi ma kowa ba a duniya sai ni kadai, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam tuwfiya fi baiti, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu a cikin ɗaki na, wa fi yaumi, a ranar kwanana, ma'ana wannan daren dama nata ne, wa baina sahari wa nahari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati ya rasu yana tsakanin maƙogaro na da kuma ƙirjina, ma'ana tana rungume da shi kenan. Allah ta'ala ka ƙara yarda da ita.
Wa anna Allah jama'a baina riqi wa riqi, kuma Allah ya haɗa tsakanin yawuna da yawun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya bar duniya. Kar mu manta da Abdurrahman ibn Abi Bakr ya shigo, ta ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana kallon wannan aswakin, sai ta ce da shi akhudhuhu lak. Kaga da ta karɓa sai ta tattauna. Kaga a lokacin yawunta yana cikin me? Yana cikin aswakin. Sannan sai ta bawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan yayi aswaki kuma sai Allah ya karɓi rayuwarsa. Allayyantuhu ay allayyantu lahu siwaka fastaka bihi, dan kuwa na tattauna masa aswaki sai ya aswaki da shi. Wani zai ce to ya aka yi yawunki ya haɗu da yawunsa? Shine take bayani. Ta ce allayyantu wato asiwaka faslahu siwaka fastaka bi, domin na tattauna asuwaki ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sannan na bashi ya asuwaki da shi. Wa tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawmal ithnain, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya yi wafati, ya rasu ne, ya bar duniya a ranar Litinin الثاني عشر من شهر ربيع الأول, 12 ga watan Rabi'ul Awwal, min as-sanati al-hadiyati ashara min al-hijrati al-mubaraka, a shekara ta 11 da hijirarsa wadda take cike da albarka. Wa fi mithli hadha al-waqt alladhi dakhala fi Madina, kuma a daidai lokacin ne yayin da ya yi hijira ya baro Makka, to a irin daidai lokacin da ya shiga Madina, a daidai wannan lokacin ne ya rasu. Kuma dama a daidai wannan lokacin ne, wato a ranar Litinin ne 12 ga wata ya shiga Madina sallallahu alaihi wasallam. Dan haka fa yawmul ithnain athani ashara min shahr Rabi'ul Awwal, kaga 12 ga watan Rabi'ul Awwal, wulida fihi, a wannan yini ne aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa uhiya ilaihi fihi, kuma a wannan yini ne aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi na farko. Wa wasala daral hijrati fihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya isa garin Madina, wanda shine gari na hijira, a ranar Litinin 12 ga wata na Rabiul Awwal. Wa tuwfiya fihi, kuma a wannan yini ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati. Walidha, sabida haka ne ma kana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yasumuhu, yana azumtar wannan rana ta Litinin. Wa yaqul, yana cewa yawmal ithnaini wulidtu fihi wa uhiya ilayya fihi, ranar Litinin ne aka haife ni, kuma a ranar Litinin ne aka yi mini wahayi na farko, sallallahu alaihi wasallam. Allah dan bani abu. A shiru mun nan. Turo shi. Malam ya ce ishtidadul karɓi wa kamalus Siddiq, wato bayani akan yadda a baƙin ciki da damuwa suka tsananta ga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan yini wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya wafati a ciki, da kuma yadda za ka gane kamala ta Abubakar Siddiq, cewa mutum ne wanda yake complete mutum, domin yanayin da sahabbai suka shiga a ciki, jazakallahu khair, amma shi bai ruɗe ba, bai fita daga hayyacinsa ba, ya iya controlling, ya iya resisting na wannan yanayin, sallallahu a radiyallahu an. Malam ya ce ishtidadul karɓi wa kamalu Siddiq, Bayani akan yadda al'amari yayi tsanani, baƙin ciki da ƙunci da damuwa ta lulluɓe zukatan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma bayani akan kamala ta Abubakar Siddiq. Wa ma in aliman nasu bi wafatin Rasuli sallallahu alaihi wasallam, aiko wa mutane suna samun labarin rasuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta bashat uquluhum, gaba ɗaya sai hankalinsu ya fita. Wa ammatuhumul hira, wato suka ruɗe, suka fita cikin hayyacinsu. Wa aqa'adathumud dahsha, wannan fitina, wannan jarrabawa ta sa suka yi zugum, kowa ba motsi ma sahabbai da ke suke motsa. Wa azlamathumul haya, rayuwa ta yi masu duhu. Fi wujuhihim, fuskokin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi baki kirin, kowa yana cikin damuwa. Hatta inna Umara ala jalalatihi qama yahlifu linnas, har sai da ta kai Sayyidina Umar duk da matsayinsa da saninsa ga Allah, ya kai ya miƙe yana yi wa mutane rantsuwa bi annar rasula sallallahu alaihi wa sallama ma mat, cewa wallahi manzon Allah bai mutu ba. Domin shi kan shi ya ruɗe, shi kan shi ya zama out of his mind, yana ce masu kwantar da hankalinku, wallahi manzan Allah bai rasu ba. Hatta ja Abubakar, ana nan sai labari ya kawo Abubakar na Siddiq, sai ga Abubakar na Siddiq ya zo minas sunhi, daga wannan wuri da yake zaune inda iyalinsa suke wanda ake cewa sunh. Fadakhala ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya shiga ɗakin ummuna Aisha inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kwance bayan fitar ransa. Fakashafa an wajhihi, ya yaye mayafi ko likafani da aka rufe aka lulluɓe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Wa qabbalahu wa baka, ya sumbaci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fashe da kuka. Thumma qala, sannan Abubakar as-Siddiq ya ce, bi abi anta wa ummi, mahaifina da mahaifiyata su zama fansa a gare ka ya manzan Allah. Na yarda in sadaukar da mahaifiyata da mahaifina dan kai ka tsira ya Rasulallah. Ɗibta hayyan wa mayyita, ya Rasulallah, ka rayu kana ƙamshi, yanzu ma kuma bayan wafatinka gashi kana ƙamshi. Wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda raina yake hannunsa, la yudhiqaka Allahu al-mautatayn abada, Allah ba zai taba ɗanɗana maka mutuwa biyu ba har abada. Thumma kharaja, sannan sai Abubakar as-Siddiq ya fito. Wa Umaru yukallimu nas, Umar yana ta magana da mutane, yana ce masu ku kwantar da hankalinku, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi wafati ba. Faqal, sai Abubakar as-Siddiq ya ce, ijlis ya Umara, ya Umaru, zauna ya kai Umar. Fa aba an yajlis, Umar yaki zaunawa. Fa aqbala alaihi nas wa taraku Umar, sai mutane suka yo wajen Abubakar suka baro inda Umar yake, tunda sun ga ya fito daga inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, suna ganin za a samu sabon bayani kenan. Fa hamidallaha ta'ala wa athna alaihi, sai Abubakar as-Siddiq ya yi muqaddima, ya gode wa Allah, ya yabi Allah madaukakin sarki. Wa qal, sannan ya ce, amma ba'de, bayan haka, Ya ku mutane, faman kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Duk wanda ya kasance yana bautar Muhammad, to Muhammad kam Allah ya karɓi rayuwarsa, yayi wafati. Da haka tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dai ya rasu, ba wani ɓoye-ɓoye. Wa man kana ya'budu Allah, amma ku sani duk wanda ya kasance bautar Allah yake, Allah yake bauta mawa, fa inna Allah hayyul la yamut. To shi Allah yana nan rayayye ne, baya mutuwa. Dan haka ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, to Allah dai yana nan rayayye ne, alhayyu ne alqayyum. Wa qala, sai ya karanta masu aya ya ce wa qala azza wa jalla, kuma ai da ma kar ku manta Allah wanda ya buwaye ya ɗaukaka ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun, hakika kai ɗin wanda zai mutu ne kuma su ma za su mutu. Wa qala, kuma wani wuri kar ku manta Allah ya ce wa ma Muhammadun, Muhammad bai kasance ba illa rasulun, face manzo ne, qad khalat min qablihi ar-rusul, manzanni sun gabace shi. Da haka afa in mata, shin yanzu idan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu ko yayi wafati, aw qutila, ko kuma aka kashe shi a filin yaƙi, in qalabtum ala aqabikum, sai ku juya baya akan dugaduganku, ma'ana sai ku bar addini. Fanasajan nasu yabakun, ai ko sahabbai suna jin wannan sai suka fashe da kuka, domin idan da ana tsammanin ya rasu ko bai rasu ba, Umar yana cewa wallahi bai rasu ba, kaga har yanzu akwai me, akwai hope. Amma daga lokacin da Abubakar Siddiq yayi wa'innan bayanai, to kowa ya gama me, ya gama sakin jiki. Qala ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce wallahi ina rantsuwa da Allah, laka annan nasa, kai ka ce sahabbai lam ya'lamu anna Allah anzala hadhihi al-aya, kamar sahabbai ba su san cewa Allah ya saukar da wannan aya ba, hatta talaha Abubakar, har sai lokacin da Abubakar Siddiq ya karanta ta, kowa ya manta da ita, an haddace ta, an san ta, an san fassarar ta, amma saboda ɗimaucewa kowa ya manta da ayar. Da aka gani ake taya za a ce manzon Allah ya rasu. Fatalaqaha annas minhu kulluhum, ai ko sai sahabbai gaba ɗaya kowa ya ɗauka daga Abubakar. Fama asma'a basharan minan nafi illa yatluha, kowa sai maimaita ta yake. Wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum. Sahabbai suka dinga maimaita wa'annan ayoyi, bayan ada duk sun manta da ayoyin, sai kuka. Haka aka ɗauki dogon lokaci. Shi yasa malamai suke cewa duniya bata taɓa yin duhu ba irin wannan rana. Garin Madina sai da ya kai ya zama ya yi duhu, saboda an rasa wanda ƙasa bata taɓa ɗaukar kamarsa ba sallallahu alaihi wasallam, kuma ba za ta taɓa ɗauka. Shi yasa al-Imam al-Busiri yake faɗa cikin Alburda, idan dai har Annabi sallallahu alaihi wasallam da duniya tana dawwama ga wani, yake cewa to da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance hayyan wa baqiya, walau kanat ad-dunya tamudu li ahadin. To kaga kenan idan har Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bar duniya, shi da ma aka bawa zaɓi, to duk wani wanda yake ganin kamar ba zai mutu ba yaudarar kansa yake. Amma ka'ida ce kowa zai tafi irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi. Allah ka ƙara salati da sallama ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Insha Allah ta'ala anan za mu tsaya. Lokaci na gaba karatun da za mu yi shine yadda aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wanka na gawa.
aka yi mashi sutura da kuma yadda aka rufe shi, da kuma bayanin suwa suka yi mashi wanka, suwa suka yi mashi sutura, kuma ya aka rufe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda bayan wannan bayani za mu karanta dogon rafa'i da Zaidu dan Thabit, Zaidu ko Zaidu bin Thabit yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda rafa'i ne dogo, ko a nan malam ya taƙaice shi ne. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara salati da sallama ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ka azurta mu da kyakkyawan ƙarshe, ka samu rabauta da ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Gafarta mana kurakuranmu, ka yafe mana, ka ji kanmu, ka sa mu cika da imani, ka mana kyakkyawan ƙarshe. Allah ka suturce mu, ka tsare mu daga jin kunya da wulaƙanta duniya da lahira. Allah ka tsare mu daga kaskanci. Aktafi bi hadha wa bi hadha al-qadar al-kifaya, wallahu ta'ala alam bis-sawabi wa ilayhi al-marji' wal ma'ab. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.